Kamfanin dillancin labaran Najeriya ya yaba ma Gwamna Dauda Lawal bisa gagarumin sauyi da ya kawo a jihar Zamfara. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayar da tallafin magunguna da kayan aikin likitanci ga hukumar shige da fice da ke Gusau. Jam'iyyar APC ta jihar Zamfara ta sanar da fitowa da sabbin tsare-tsare na sulhu tsakanin 'ya'yan jam'iyyar a faɗin jihar. Ƙasar Spain ta doke ƙasar Faransa da ci 2-0 a gasar cin kofin duniya da ake kan yi halin yanzu. Ƙasar Iran ta hana fitar da mai daga tekun Fasha bayan sabbin hare-haren da Amurka ta kai. Ku ga zama domin jin cikakkun labaran duniyar. Darakta janar na kamfanin dillancin labarai na Najeriya, Alhaji Abba Aji, ya yaba wa Gwamna Dauda Lawal bisa abin da ya kira canji mai ma'ana da ya kawo a faɗin jihar. Ya bayyana hakan ne yayin wata ziyarar aiki da manajan daraktan hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta jihar Zamfara, Alhaji Bello Abdullahi, ya kai masa a ofishinsa da ke Abuja. Alhaji Abba Aji ya ce ayyukan samar da kayayyakin more rayuwa da na bunƙasa rayuwar bil'adama da ake gani sun nuna cewa akwai kyakkyawar hangen nesa ga ci gaba da gwamnan ke kawowa a jihar. Ya ce kafa masana'antar sarrafa sinadarin lithium ta Afirka a jihar Zamfara za ta samar da dubban ayyukan yi kai tsaye ga matasa tare da ƙarfafa tattalin arzikin jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Alhaji Abba Aji ya kuma tabbatar da cewa hukumar a shirye take ta ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa da hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta jihar Zamfara wajen tattara labarai da horas da ma'aikata. Da yake jawabi tun da farko, manajan daraktan hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta jihar Zamfara, Alhaji Bello Abdullahi, ya ce ziyarar na da manufar ƙarfafa alaƙa tsakanin kafafen yaɗa labarai na gwamnatin jihar da na tarayya. Ya ce Gwamna Dauda Lawal ya saka maƙudan kuɗaɗe wajen sayan kayan aiki, jin daɗi da walwalan ma'aikata da sauya kafafen yaɗa labarai na jihar zuwa na zamani domin su fafata da takwarorinsu da ke faɗin duniya. Ya kuma nemi ƙarin goyon bayan ga kamfanin na dillancin labarai ta hanyar musayar labarai da shirye-shirye. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayar da magungunan kayan likitanci da sauran kayan amfani ga hukumar shige da fice ta ƙasa da ke jihar Zamfara. Kwamishinan lafiya ta jihar, Dr. Nafisa Muhammad Maradun, ce ta miƙa kayan a madadin Gwamna Dauda Lawal a Gusau. Ta ce wannan tallafi na daga cikin manufofin gwamnati na tallafa ma hukumomin tsaro. Da yake karɓar kayan, kwamandan hukumar shige da fice da ke jihar Zamfara, Audi Musa Mai Sudan, ya gode wa gwamnan da ya ce wannan tallafin zai ƙara wa jami'ai da iyalansu ƙwarin gwiwa. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta ce ta shirya sulhuntawa tsakanin membobinta da suke ganin an masu ba daidai ba da kuma sake tsara taswirar jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar na jiha, Alhaji Kabiru Moyi Birnin Magajin, ya sanar da hakan a taron majalisar zartarwa ta jiha da aka yi a Gusau. Ya ce jam'iyyar za ta fara zagayen sulhu a faɗin jihar domin tabbatar da haɗin kai. Ya ƙara da cewa jagorancinsa zai gudanar da demokuraɗiyya ta cikin gida a cikin adalci. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta kammala sauraron ƙarar da aka shigar a gabanta akan hukuncin da ya ba da dama ga hukumar INEC ta ƙasa ta kori jam'iyyu guda biyar daga cikin rajistar ta, ciki har da jam'iyyar ADC. Jam'iyyun da abin ya shafa su ne ADC, APP, AA, LL, ZLP. Bayan kotun tarayya ta ba da umarni a kore su bisa zargin rashin cika sharuɗan kundin tsarin mulki. Sai dai a ranar 16 ga watan Yuni, kotun ɗaukaka ƙara ta dakatar da aiwatar da hukuncin tare da zargin alƙalin kotun tarayya, mai shari'a Peter Lifu, da yanke hukunci duk da cewa an ba shi umarnin ya dakatar da shari'ar har sai an kammala ɗaukaka ƙara.
Gwamnatin jihar Kebbi ta kammala shirye-shiryen da suka kamata domin aurar da gwagware 300 a karo na uku na shirin tana aurar da gwagware. Shugaban kwamitin, Alhaji Suleiman Argungu, ya ce za a ba kowane ango 250,000 domin biyan sadaki na amaryarsa, kuma za a yawa ma'auratan dukkanin gwajin lafiya. Ya kara da cewa za a kuma gwangwaje gidauniyar na nas za ta kuma gwangwaje ma'auratan da gadaje da sauran kayan abinci da na hidimar yau da kullum. Yanzu kuma sai labarin wasanni. A wasar kusa da ta ƙarshe, ƙasar Spain ta doke ƙasar Faransa da ci 2-0, inda suka cancanci shiga gasar ƙarshe na kofin duniya na shekara 2026. Mikel Oyarzabal ya ci daga bugun fanariti, yayin da Pedro Porro ya ƙara karo na biyu. Yanzu Spain na jiran wanda zai fito tsakaninta da Ingila da Argentina. Wani kuma za mu tsallaka a ƙasashen ƙetare. Iran ta sanar da hana fitar da mai daga tekun Fasha bayan sabbin hare da Amurka ta kai mata. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ƙasarsa na fafatukar murƙushe ta'addanci a yankin, yayin da 'yan Hutu suka harba makamai masu linzami akan waɗansu sansanonin Amurka da ke ƙasar Saudiya. Labarin kenan, sai dai kafin in sallama da ku, ga bitar kanunsu. Kun ji cewa kamfanin dillancin labaran Najeriya ya yaba ma Gwamna Dauda Lawan bisa rawar da ya taka na canza fasalin jihar. Gwamnatin jihar Zamfara ta hannunta gudunmuwar magunguna da kayan aikin likitanci ga hukumar kula da shige da fice ta ƙasa da ke jihar. Ƙasar Spain ta doke ƙasar Faransa da ci 2-0 a karawa ta ƙarshe a cin kofin duniya na shekara ta 2026. Da muka tsallaka da ku a ƙasashen waje, kun ji cewa ƙasar Iran ta hana fitar da ɗanyen mai daga tekun Fasha bayan sabbin hare-haren da Amurka ya kai mata. Labarin kenan. A madadin waɗanda suka taimaka domin kawo muku labaran tangaramta akwatin talabishin ɗinku, ni Mas'ud Ibrahim Bango ke cewa sai an ku. Masalam.